إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, كل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زام تاشي آية 40 أتكين سورة الأعراف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كذبوا بآياتنا وتكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين. لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها, lalle wa'anda suka ƙaryatar da ayoyinmu suka yi girman kai daga barin karɓarsu, la tufattahu lahum abwabu sama, ba a buɗe masu ƙofofin sama, wala yadkhuluna aljanna, ba su kuma shiga aljanna, hatta yalija aljamalu fi sammil khiyata, har sai raƙumi ya shiga ta kusuwar allura. Wa kadhalika najzil mujrimi, haka dai muke sakawa masu laifi kafirai da irin wannan sakamako. Lahum min jahannama mihad, suna da shimfiɗa a cikin wutar jahannama. Wa min fawqihim ghawash, suna da kuma malullubi daga samansu. Wa kadhalika najzil zalimin, haka muke sakawa azzalumai, su ne kafirai. Wannan aya tana, wa'annan ayoyi suna kunshe da bayanin sakamakon kafirai da suka karyatar da ayoyin Allah, suka yi girman kai daga ko suka yi girman kai akan karɓarsu. Wannan abin da muka ji shi zai zama sakamakonsu gobe kiyama. Cewa da Allah ya yi la tufattahu lahum, ba a buɗe masu abwabu sama, ƙofofin sama. Cewa da ya yi la tufattahu lahum tana ɗaukar ma'anoni guda uku. Lahum ɗin nan tana ɗaukar ma'anoni guda uku. Ba a buɗe masu, tunda mutum abubuwa ne daban-daban aka harhaɗa ya zama mutum. To cewa da Allah ya ba a buɗe masu, me yake nufi da ba a buɗe masu? Su suwa yake nufi? Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ya ce malaman tafsiri sun fassara la tufattahu lahum, ba a buɗe masu, suka ce abin da ake nufi ba a buɗe marayukansu radda za su mutu. Idan mala'iku suka karɓi rayukansu, mala'ikan mutuwa ya karɓi ransu, zai tafi sama, sai a kulle ƙofofin sama. To shine ma'anar la tufattahu lahum, ba a buɗe masu, wato rayukansu ake nufi a nan. Kuma hadisai ingantattu daban-daban sun zo sun tabbatar da haka, musamman hadithin Bara ibn Azib, Allah ƙara masa yadda, wanda za mu zo mu karanta hadithin.
Hadisi ne mai tsawo, kuma Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya kawo shi da isnadai ta hanyoyi daban-daban. A ruwayar Imam Ahmad, ruwayar Abu Dawud, ruwayar Nasa'i da ruwayar Ibn Majah, da ma wasu ruwayoyin daban-daban kamar ruwayar Nasa'i a cikin Sunan Kubra. Wannan hadisi yana fassara ga wannan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan lokacin karɓar ran mumini ya zo, to mala'ikun jinƙai, mala'ikun rahama za su zo cikin fararen kaya, cikin kyakkyawar kama, su zo su zauna iyakacin ganin shi majinyaci, ko ina su yake gani, suna mashi bushara, suna kwantar mashi da hankali. Can sai ga mala'ikan mutuwa, sai ya zo ya zauna dabra da kan mamaci ko dabra da kan majinyaci, shi ma ya masa bushara, sannan ya fita da ran shi kamar yadda ruwa suke fitowa daga bakin salka cikin sauƙi. Sannan sai a ɗaga ran ko a sa ran a cikin wani farin kyalle da mala'ikan ya zo da shi ko da mala'ikun suka zo da shi, sai a rufe shi a dunkule sai sama. Duk mala'ikun da suka haɗu da ran sai sun ce wannan rai ne, wannan ran wane ne wannan? Sai a ce ran wane ne, ɗan wane, da kyakkyawan sunan da ake kiran shi da shi a duniya, har a isa zuwa sama ta duniya. Sai a buɗe ƙofar sama duniya, sai a shigar da ran. Haka za a ta buɗe ƙofofin sammai har a kai zuwa wajen Allah da wannan rai yana ƙanshi. Sannan Allah ya ce a dawo da shi domin karɓa tambayoyi a cikin kabari. Amma idan kafiri ne, mala'iku masu baƙaƙen kaya, masu mummunar kama, su za su zo karɓar ran kafiri. Can sai mala'ika Jibril, mala'ikan mutuwa ya zo yana bugun shi, ko mala'iku suna bugun mutum ta gaba ta baya, suna cewa fitar da ran shi. Suna bugun kafiri ta gaba ta baya, suna cewa fitar da ran shi. Sai a cire ran, ana fisgar ran kamar yadda ake fisge fata idan an gama hiɗatta an zo wajen wuya sai a fisge. Haka za a fisge ran ya fito yana wari, a ɗaga ran zuwa sama. Duk mala'ikun da suka haɗu da ran sai sun yi tambaya, wannan mummunan ran nawa ne? Sai a faɗi mummunan sunan da ake kiran kafirin da shi a duniya. To sai a ki buɗe mai ƙohohin sama. To wannan ita ce ma'ana ta farko cikin ma'anonin da malaman tafsiri suka fassara la tufattahu lahum. Lahum ɗin nan yana nufin rayukansu, arwahuhum, rayukansu ake nufi. Lokacin za a cire su, to idan an je da su sama ba za a buɗe ƙohohin sama ba. Kuma hadisan da suke nuna haka suna da yawa, suna kuma tabbatar da hakan. Za mu zo mu karanta su. Wasu kuma sun fassara lahum la tufattahu lahum, ba a buɗe masu. Suka ce abin da ake nufi da su wato ayyukansu, ayyukan kafirai ba a buɗe masu sammai, ba su hawa sama kamar yadda ayyukan mumine suke hawa sama. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa'u. To muminai ana daga ayyukan zuwa wajen Allah. To kafirai la tufattahu lahum abwabus sama, wato ba a buɗe ma ayyukansu ƙohoyin sama. Ko kuma ya zama la tufattahu lahum, lahum ɗin nan tana nufin li a'malihim wa li du'aihim, ba a buɗe ma ayyukansu ƙofofin sama, ba a kuma buɗe ma addu'o'insu ƙofofin sama. Saɓanin musulmi, kaga shi musulmi idan ya yi arwala ya gama ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, to za a buɗe mai ƙohohin sama guda takwas ko ƙohohin aljanna guda takwas. To shi kafiri addu'o'in shi ba a buɗe masa ƙofofin sama, haka ayyukan shi. Ko kuma ka haɗa rayukan da ayyuka, Wannan shine kauli na huɗu ga fassara wannan aya. Ko dai zama rayuka ko ayyuka, ko ayyuka da addu'o'i, ko kuma rayukan da addu'o'i, rayukan kai da ayyuka, sai ya zama su ake nufi da la tufattahu lahum abwabus sama. To wayannan su ne iya abin da malaman tafsiri suka fassara wannan da shi. Sai zama lahum ɗin nan ko dai yana nufin rayuka kamar yadda hadisai suka tabbatar da haka, ko ayyuka, ko ayyuka da addu'o'i, ko kuma rayuka da kuma ayyuka. To ba a buɗe ma kafirai ƙofofin sama. To amma abin da daidai cikin waɗannan fasarori guda huɗu shine rayukan, kamar yadda hadithin Bara ibn Azib zai nuna, za mu kuma karanta shi a nan. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, ba su kuma shiga aljanna. Wala da kuma Allah ya ce la tufattahu lahum abwabus sama. Abwabus sama, as-sama, wace sama Allah ke nufi? Nan ma malaman tafsiri sun fassara ayar da abubuwa guda biyu. Abu na farko suka ce as-sama'u al-ma'luma al-ma'rufa al-mashhura, wannan sama da muka sani ita ake nufi. Ba za a buɗe marayukan su ƙohohin sama ba lokacin da suka mutu. Ko kuma ya zama as-sama'u a nan tana nufin aljanna, ba a buɗewa kafirai ƙofofin aljanna, ba a buɗe marayukansu ƙofofin aljanna lokacin da aka karɓi rayukan nasu. Ba kamar muminai ba, kaga su muminai musamman shahidai rayukan suna cikin aljanna suna yawo, wa'inda kuma ba shahidai ba rayukan ƙarshe za su kasance a cikin aljanna. Shine illiyin da Allah ya faɗi a cikin al-mutaffifin. To su kafirai ba a buɗe masa ƙofa aljanna, ƙofofin aljanna gaba ɗai. To as-sama'u ko dai ta ɗauki wannan sama da muka sani, ko as-sama'u aljanna, amma ɗaukar ta akan sama da muka sani wannan shine daidai, kamar yadda hadithin Bara ibn Azib ya ambata. Za mu zo ko mu ji wannan cewar Allah wala yadkhuluna aljanna. Wannan dalili ne akan cewa kafirai ne, domin kafiri ne kadai ba zai shiga aljanna ba. Amma duk wanda yake musulmi mai laifi, wanda laifin shi ya kai shi wuta, komai girman laifin, to zai fita daga cikin wuta ya dawo aljanna in dai ya mutu da imani, komai kankanta imanin. Ba kamar da na ji wani na faɗi ba, ya karanta ayat cin riba sai ya ji Allah ya ce za su dawwama a cikin wuta, sai ya ce wai da kafirai da masu cin riba dukkaninsu za su dawwama cikin wuta. Wannan ra'ayi kuskure ne, kuma ra'ayin hawarijawa ne. Ba wanda ke tabbatar da dawwamar musulmi a cikin wuta da rashin shiga aljanna sai hawarijawa da mu'tazilawa suke da wannan mummunan ra'ayi. Amma a wurin Ahlus sunna duk masu kaba'ira tun daga cin riba har sauran dangogan kaba'irori, idan mutum ya mutu a kansu bai tuba ba, yana ƙarƙashin cewar Allah wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Riba ko ta shiga cikin wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Haka dukkanin sauran kaba'irori, duk yadda musulmi ya mutu da laifi in dai ba shirka ba, kuma ya yi rashin sa'a Allah bai gafarta masa ba kai tsaye ya je wuta akan laifinsa, to ba zai dawwama ba a cikin wutar. Masu dawwama a cikin wuta kafirai ne, wanda ba su shiga aljanna gaba ɗai kafirai ne. Da haka bayan Allah tabbatar da shiga su wuta sai ya ce wala yadkhuluna aljannata, ba za su shiga kuma aljanna ba hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat, har sai aljamalu raƙumi ya shiga a cikin kusuwar allura. Zaka iya tambaya ka ce me yasa ne Allah ya keɓance raƙumi da ambato a nan, alhali a cikin dabbobi akwai dabbobin da sun fi raƙumi girma, sun fi shi kauri, shi yana da tsayi ne, amma akwai dabbobin da sun yi shi kauri kamar irin giwa, irin dorina, bauna da sauransu, wajen kauri sun yi kauri. To me yasa ne Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba za su shiga aljanna ba sai raƙumi ya shiga cikin kuso allura?
Alhali in ana magana girma ne da kauri, akwai dabbobin da sun fi raƙumi kauri, wanda rashin yiwuwar shigarsu kuso allura ta fi dace a buga misali da ita da rashin shigar raƙumi, domin su sun fi faɗi, sun fi ƙiba, sun fi kauri. Amma sai Allah ya zaɓi raƙumi ya buga misali da shi. To me yasa ne Allah ya ce hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, wanda jamal raƙumi shine wannan da muka sani? To me yasa Allah ya buga misali da shi? Sai malamin tafsiri suka ba da ansa, suka ce ɗayan abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, Allah ya zaɓi buga misali ne da raƙumi. Ko misali yakan zo ta huskoki daban-daban. Kana buga misali da duk abin da ka ga dama ka buga misali da shi, in dai kana so a fahimce ka, a gane abin da kake nufi. Dama shi misali ana ba da shi ne domin ya fito da matsala a fili, magana a gane ta, a san me ake nufi. To don haka wannan ba komai ba ne face misali ne. Yadda aka ba da misali da raƙumi, kana iya kuma ba da misali da giwa, kana iya ba da misali da dorina, kana iya ba da misali da wani abu wanda ba su ba. Ba lallai sai raƙumi ba. Kawai misali ne Allah ya bayar don a gane. Dan manufa ita ce ba su shiga aljanna. Bayan Allah ce wala yadkhuluna aljannata, ba su shiga aljanna, to dai ya ƙara tabbatar da ba su shiga aljannan, sai ce hatta yalijal jamalu fi samil khiyat, har sai raƙumi ya shiga cikin kusuwa allura. To inda zai yiwu raƙumi ya shiga cikin kusuwa allura, to su zai yi shiga aljanna. Hakan ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Don haka wala yadkhuluna aljannata shine Allah ya ƙarfafa da cewa hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Abu na biyu kenan da malamai suka ambata, suka ce Allah ya zaɓi buga misali ne da raƙumi domin shine mashuhuri, ita ce shine mashuhurin dabba a wajen Larabawa, sun fi sanin shi da komi. Kisa wata rana muna magana da wani Balarabe, ana ce mashi a Sheikh Saleh Az-Zahrani, sai nake buga mashi misali da raƙumi. Sai ce, a'a Sa'id, buga raƙumi da shanu da su a gare ku a ƙasar ku. Kai shanu a gare ku garinku ƙwarai, kamar mu Larabawa muke da raƙumma, sai mu buga misali da raƙumma. Amma kai tun zaka ba mu misali, ba mu misali da abin da ka fi sani. To ka fi sanin shanu da raƙumma, da aka ba mu misali da abin da ka fi sani. To magana ta biyu kenan, suka ce Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi buga misali a nan da raƙumi dan shi Larabawa suka fi sani, sun fi hulɗa da shi sama da sauran dabbobi, so ya fi kuma yawa a wurinsu sama da sauran dabbobi. To da haka Allah Maɗaukakin Sarki ya buga misali da shi a nan, kamar yadda Allah ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Aka ga ba raƙumi kaɗai ke da ban al'ajabi ba, akwai halittun Allah namun daji da ke da ban al'ajabi wataƙila fiye da raƙumin. Amma tunda ana magana da makiyayan raƙumma ne, to sai aka buga masu misali da abin da suka sani. To wannan shine abu na biyu da yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi buga misali da raƙumi a nan. Sannan cewa aljamalu shine ƙira'ar jumhur, haka jumhur suke karanta ayat aljamalu, raƙumin nan da aka sani. Duk da wasu suna karanta kalmar aljamalu da cewa hatta yalijal jummal. In ko an ce aljummal, to ana nufin igiya mai kauri, irin igiyoyin nan da ake ɗaure jiragen ruwa da su. To akwai kira da take cewa wala yadkhuluna aljannata hatta yalijal jummalu fi sammil khiyat. To idan an fassara jummal sai ya zama ana nufin igiya babba da ake ɗaure jiragen ruwa da ita. Amma dai wannan kira ita ce kira jumhur, wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Kuma aljamal shine wannan dabba da muka sani. Wa kadhalika najzil mujrimin, haka muke saka ma masu laifi. Lahum min jahannama mihad, suna da shimfiɗa a cikin wutar jahannama.
Wa min fawqihim ghawash, suna da kuma malullubi, zanen lulluɓa kuma a samansu. Kaga wannan ya fi kai matuƙa wajen azabtar da su. Ƙasa wuta, sama wuta. Allah kiyashe mu. Idan kuma an ce ghawash, ko da ya ɗauki ma'anar abin da muka ji shine al-lihaf ko al-luhuf, malullubi, ko ya ɗauki ma'anar ad-dukhan, wanda ke rufe su, hayaƙin da ke rufe su, shi ake nufi da ghawash ko malullubi da muka sani, ko kuma ghashiyatun fawqa ghashiyatun minan nar, akwai ruhe-ruhe a kansu, kamar da Allah ce fi amadin mumaddada. Bayan amad mumaddada, narullahi al-muqada allati tattali'u ala al-af'ida innaha alaihim mu'sada. To bayan abin da ke cikin wutar, sannan kuma ga rufi, an rufe. To wannan shine ma'anar ghawash. Lahum min jahannama, lahum min jahannama mihad, suna da shimfiɗa daga wutar jahannama. Wa min fawqihim ghawash, sannan ga malullubi daga sama. Wa kadhalika najzi zalimin, haka muke sakawa azzalumai. Azzalumai a nan yana nufin kafirai, domin dama azzalumai kalma ce wadda take zuwa da ma'anoni biyu a cikin Alkur'ani mai girma. Ko dai ma'anar zalunci, wato ayyukan asha, ayyukan laifi, kamar yadda Allah ya ce thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi. Kaga ana az-zulmu ba yana nufin kafirci ba, yana nufin ayyukan laifi. Haka cewar Allah wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, shi ma na azulmu ba kafirci yake nufi ba. Amma a nan da Allah madauki sarki ya ce wa kadhalika najzi zalimin, nan kafirci yake nufi, wato haka muke sakawa kafirai, wal kafiruna humuz zalimun, to nan kafirai ake nufi. Qala Ibn Kathir rahimahullah, qawluhu la tufattahu lahum abwabus sama, cewar da Allah yayi game da wa'annan 'yan wuta wa'anda suka karyatar da manzanni, suka yi girman kai akan karɓar gaskiya, cewar da ba za a buɗe masu ƙofofin sama ba. Kila almuradu, an ce abin da ake nufi da cewa ba a buɗe masu ƙofofin sama, la yurfa'u lahum minha amalun salihun wala du'a'un, ba a ɗaga masu ayyuka na gari. Duk wani aiki da suka yi na gari ba za a ɗaga masu su zuwa sama ba. Haka addu'a da suka yi ba za a ɗaga ta zuwa sama ba. Saɓanin ayyukan muminai wa'anda Allah ya ce game da su ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. To su duk aikin da kafiri ya nagari ba za a daga mai shi zuwa sama ba. Haka duk addu'a da kafiri yayi iyakacin ta nan ba za ta je sama ba. Qalahu Mujahidun wa Sa'id ibn Jubair, haka Mujahid ya fassara wannan aya la tufattahu lahum abwabus sama, haka da Sa'id ibn Jubair. Wa rawahu al-Awfi wa Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, haka kuma aka karɓo wannan daga Abdullah ibn Abbas. Wa kaza rawahu al-Thawri an Layth, al-Thawri shi ma ya rawaito wannan fasara daga Layth ibn Sa'ad, an Ata, daga Ata, an Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas. To wannan ya ce fasara ta farko ga cewar Allah la tufattahu lahum abwabus sama, wato ba daga masu ayyuka zuwa sama, ba a kuma karɓar, ba a daga masu addu'o'in zuwa sama. Wakil al-murad la tufattahu li arwahihim abwabus sama, an kuma ce abin da ake nufi shine ba a buɗe marayukan su kofofin sama. Rawahu Dhahhak an Ibn Abbas, Dhahhak ya rawaito wannan daga Abdullah ibn Abbas. Wa qala Suddi wa ghairu wahid, kuma Imam Suddi shi ma ya faɗi wannan, da malamai da yawa sun ce abin da ake nufi ba a buɗe marayukansu ƙofofin sama bayan an karɓe su. Wa yu'ayyiduhu ma qala Ibn Jarir, kuma wannan fassara abin da Ibn Jarir ya faɗa yana ƙarfafa wannan fassara cewa ba wai kawai addu'o'i ko ayyuka na gari da suke yi ba. Abinda ake nufi da ayar shine duk da ayyuka na gari da suka yi, addu'o'insu ba a ɗaga su zuwa sama, ba a buɗe musu ƙofofin sama, amma dai manufa a nan abinda ake nufi la tufattahu lahum abwabus sama, to abin da ake nufi rayukansu lokacin da aka karɓi rayukan Domin Ibn Jarir Tabari ya kawo hadisai da ke tabbatar da haka, suke ƙarfafa haka. Ga hadisan kamar haka: حدثنا أبو كريب حدثنا أبو بكر بن عياش عن الأعمش عن المنهال وهو ابن عمرو عن زاذان عن البراء، an karɓo daga Bara bin Azib، anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakara qabda ruh al-fajir، manzon Allah ya faɗi yadda ake karɓar ran kafiri fajiri, wa annahu yus'adu biha ila sama. Shi ran bayan an fitar da shi daga cikin jikin mai shi, za a ɗaga shi zuwa sama. Qala fa yas'aduna biha, sai ya ce sai mala'iku su hau da ran zuwa sama. Fala tamurru ala mala'in min al mala'ikati illa qalu ma hadhihi ruh al khabitha. To mala'ikun suka karɓi ran ba za su shuɗe wajen wasu mala'iku ba face mala'ikun sun ce, wani irin mummunan rai ne wannan? Fa yaquluna fulanun, sai su faɗi sunan mai ran, su ce wane ne, bi aqbahi asma'ihi allati kana yud'a biha fi dunya, da miyagun sunayensa da mummunan sunansa da ake kiran shi da shi a duniya, hatta yantahu bihi ila sama. Haka za su ta hawa sama har sai sun isa ƙofar sama. Fa yastaftihuna baba halahu, sai su nemi a buɗe mashi ƙofar sama domin su hau da ran shi. Fala yuftahu lahu, ba za a buɗe mashi ba. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzo Allah karanta wannan aya: لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط، الآية. هكذا رواه، وهو قطعة من حديث طويل رواه أبو داود والنسائي وابن ماجه من طرق. Haka Ibn Jarir Tabari ya kawo wani hadisi a taƙaice, wanda wani yanki ne na wani dogon hadisi na Bara ibn Azib, wanda Abu Dawuda da Nasa'i a cikin As-Sunan al-Kubra da kuma Ibn Majah suka fitar ta hanyoyi daban-daban, wanda Albani ya inganta wa'annan hanyoyin ko wasu daga cikin hanyoyin wannan hadisi. Haka wannan hadisi hadisi ne ingantacce. عن المنهال بن عمرو به، وقد رواه الإمام أحمد بطوله فقال، إمام أحمد أتكلم مسند يا روتو حديث سيتي: حدثنا أبو معاوية حدثنا الأعمش عن منهال بن عمرو عن زاذان عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال، an karɓo daga Bara ibn Azib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce: kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar. Mun fita zuwa makabarta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna rakiyar gawar wani mutumin Madina cikin al-ansar. Fanta haina ila al-qabr, sai muka zo wajen kabari. Walamma yulhad, ba a riga aka gama, ba a riga aka yi lahadin kabarin ba, ba a yi lahadu din kabarin ba, an yi rame amma ba a rarrake shi ɓangaren alƙibla ba. Sai muka zauna muna jiran a gama. Fajalasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajalasna haulahu, sai manzo Allah ya zauna, sai mu ma muka zauna gehen shi. Wa ka anna ala ru'usina at-tayr, kai ka ce tsuntsaye ne saman kanmu, kowa ya yi shiru ya natsu. Wa fi yadihi udun yankutu bihi fil ard, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana riƙe da wata sanda, yana buga sandar ga ƙasa. Farafa ra'sahu, sai daga kanshi. Faqal: ista'izu billahi min azabil qabr, sai ce jama'a ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Marratayn aw thalatha, ya faɗi wannan so biyu ko so uku. Thumma qal, sannan ya ce: innal abdal mu'min idza kana fi inqita'in min ad-dunya, bawa mumini in ya zo lokacin barin duniya, wa iqbalin ila al-akhirah, ya zo lokacin da zai huskanci zuwa lahira, nazala ilaihi mala'ikatun minas sama, to mala'iku za su sauko zuwa gare shi daga sama, ‘yan rakiyar mala'ikan karɓar rai kenan. Bidul wujuh, suna da fararen fuskoki, fuskokinsu farare farare sosai, ka anna wujuhuhum shams, kai ka ce fuskokinsu rana ce saboda tsananin haske da fari. Ma'ahum kafanun min akfanil janna, suna ɗauke da wani likafani daga cikin likafanin aljanna, wani kyalle ne wanda za a sa ran a ciki. Wa hanutun min hanutul janna, suna tare da turare Daga cikin turaren aljanna, hatta yajlisu minhu maddal basar, har mala'ikun zo su zauna gaban majinyaci da za a karɓi rayuwarsa, ga sunan ko'ina iyakacin ganin shi. Sun mai ji'u malakul maut, sannan mala'ikan mutuwa ya zo. Dama shi mala'ikan mutuwa yana da 'yan rakiya, yana da mataimaka. In mutum zai mutu, 'yan rakiya shi su za su fara zuwa don zama bushara ga mumini ko kuma azaba ga kafiri. To idan suka zo suka haɗu, sannan shi mala'ikan mutuwa sai ya sauko, hatta ya jalisa inda ra'asi, har ya zo ya zauna dabra da kan wannan majinyaci. Fa ya ƙulu, sai mala'ikan mutuwa ya ɗora cewa: ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke wannan rayuwa kyakkyawa, ukhruji ila maghfiratin min Allah wa Ridwan, fito zuwa ga gafara daga wajen Allah da yadda. Qal fatakhruju tasilu kama tasilu alqatratu min fi siqa, sai ran ya fito kamar yadda digon ruwa yake diga daga bakin salka, haka zai fito cikin sauƙi yadda ka san digon ruwa, domin digon ruwa bakin salka bai mashi kaɗan ba, ya ma yi mashi yawa, kaga zai fito cikin sauƙi. To yadda digon ruwa ke fitowa daga bakin salka cikin sauƙi, ba matsi ba takura, haka ran mumini zai fito daga jikin shi ba matsi ba takura. Fa ya'khudhuha, sai mala'ikan mutuwa ya karɓi ran da hannunsa. Fa idza akhadhaha, idan ya karɓi ran da hannunsa, lam yad'uha fi yadihi tarfata ayn, to su mala'iku yan rakiya mataimakan shi ba za su bar ran a hannun shi ba ko da da kyaftawa ido. Ba zai zauna ga hannun mala'ika mutuwa ba kimanin kyaftawa ido, yana shiga hannun shi suna ɗauka. Hatta ya khuduha, har sai sun karɓi ran. Fa yaj'aluha fi dhalika al-kafn, sai su sa ran a cikin wannan likafani da suka zo da shi daga aljanna. Wa fi dhalika al-hanut, su sa shi kuma cikin wannan turaren da likafani yake ɗauke da shi. Wa takhruju minha, sai ran ya fito daga jikin mutum, ka atyabi nafkhati miskin wujidat ala wajhi al-ard, ran yana kanshi kamar mafi kanshin almiski da aka taba samu a doron ƙasa. Fa yas'aduna biha, sai mala'iku su ɗauki ran zuwa sama, suna hawa suna hawa. Fala yamurruna ya'ani biha ala mala'in min al mala'ikati, ba za su shuɗe wasu mala'iku ba, wato ba za su wuce wasu mala'iku da suke zaune ba, ko dai sama ko ƙasa ko tsakanin sama da ƙasa, illa qalu, face wa'annan mala'ikun sun ce: ma hadha ruhu tayyib, wani irin rai ne wannan mai kanshi? Fa yaquluna fulan ibn fulan, sai su ce wane ne dan wane, bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya, da kyakkyawan sunan shi da ake kiran shi da shi a duniya. Hatta yantahu bihi ila sama'i duniya, za su ta hawa sama har su kai zuwa ga ƙofar sama wannan ta duniya. Fa yastaftihuna lahu, sai su nemi a buɗe mashi. Fa yuftahu lahu, sai ku a buɗe mashi kofofin sama. Fa yushayyi'uhu min kulli sama'in muqarrabuha ila sama'i allati taliha. To sai mala'ikun suke cikin sama ta duniya, bayan sun buɗe mai ƙofa an hau da ruhin nashi, to kafin a kai sama ta biyu sai su yi rakiya, sai an kai sama ta biyu sai su dawo inda suke. Hatta yantahi biha ila sama'i sabi'a, haka za a ci gaba da keta sammai, sama ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shidda, har a kai sama ta bakwai. Kowace sama sai mala'iku sun yi rakiya, sai mala'ikunta sun yi rakiya wannan rai. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, to idan an zo sama ta duniya sai kuma saman al'arshi, sai wajen Allah. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah ya ce: uktubu kitaba abdi, uktubu kitaba abdi fi illiyin. Sai Allah ce ku rubuta sunan bawana a cikin illiyin, wa aiduhu ila al-ard. Bayan ku rubuta sunan shi a cikin illiyina da mazaunar shi a cikin illiyina, to yanzu kuma sai ku dawo da shi a cikin ƙasa wurin kabarin shi. Fa inni minha khalaqtuhum, domin ni daga ƙasa na halicce su. Wa minha u'iduhum, a cikin da zan mai da su. Wa minha Akhrajtuhum ukhrijuhum taratan ukhra, kuma daga ƙasan ne zan sake mai da su. To kun ji yadda ake karɓar ran mumini. Qal fatu'adu ruhu, sai ya ce sai a mai da ruhinsa ga jikin shi bayan an dawo da shi cikin kabari. Fa yatihi malakan fa yujlisani, sai mala'iku biyu su zo su zaunar da shi. Fa yaqulani la, sai su ce masa man rabbuk, wane ne Ubangijinka? Fa yaqulu rabbi Allah, sai ce Allah ne ubangijina. Fa yaqulani lahu ma dinuk, sai su ce mashi menene addininka? Fa yaqulu dini al-islam, sai ce addini na musulunci. Fa yaqulani la, sai su ce masa ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, me zaka ce game da wannan manzo da aka aiko a cikinku, wato wannan mutum da aka aiko a cikinku? Fa yaqulu huwa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ce shine manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Fa yaqula la, sai su ce masa wa ma amaluk, menene aikinka a duniya? Fa yaqulu, sai ya ce qara'atu kitab Allah, na karanta littafin Allah, fa amantu bihi wa saddaqt, na yi imani da shi kuma na gasgata shi. To shikenan ya ci jarabawa, tambayoyin da aka yi masa sun yi daidai, ansa ta yi daidai. Fayunadi munadin minas sama, sai wani mai shela ya yi kira daga sama, an sadaka abdi, yana ba mala'ikun Munkar da Nakir labarin cewa Allah ya ce bawa na yayi gaskiya. Fa afrishuhu min aljanna, ku masa shimfiɗa daga cikin aljanna, wa albisuhu min aljanna, ku kuma sanya masa kayan aljanna, waftahu lahu baban min aljanna, waftahu lahu baban ila aljanna, ku kuma buɗe mashi ƙofa daga aljanna. Fayatihi min rauhiha wa tibuha, sai ni'imar aljanna da ƙanshin aljanna su dinga shigo mai cikin kabari. Wa yuftahu lahu fi qabrihi wa yufsahu lahu fi qabrihi madda albasar, kuma sai a faɗaɗa masa kabarinsa iyakacin ganinsa. Kaga ashe mu ne muke ganin kabari matsayin ƴan wata kushewa ko wata abin nan matsayin kuya guda ko kuye guda. Kabari na mumini faɗaɗa mashi shi ake yi, a kuma haskaka mashi shi, sannan a buɗe mai ƙofa aljanna, ni'imar aljanna shigo shi. Saboda jin daɗi da farin ciki da kuma kwantar masa da hankali, ƙala sai manzo Allah ya ce fa ya'tihi rajulun hasanul wajh, yana nan cikin wannan ni'ima, ga faɗin kabari, ga hasken kabari, ga ni'ima aljanna shigo cikin kabari. Can kuma sai ga wani mutum ya shigo cikin kabarin da sifar mutum, kyakkyawan mutum mai kyakkyawan huska, hasanu thiyab tayyibur rih, mai kyakkyawan tufafi, mai kanshi, kyakkyawan kanshi. Fa yaqulu abshir billadhi yasurruk, sai ce masa kayi bushara da abin da ke faranta maka rai. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan shine yininka da ake maka alƙawarin zuwan shi, cewa da Allah ya kowa sai ya mutu, sannan makoma barzahu a yadda zango, sannan a tashi a yi tsayuwar kiyama, sannan a je a yi sakamako aljanna ko wuta. To wannan shine alƙawarin da aka yi maka na mutuwa, ga ranar ta zo. Fa yaqulu lahu, sai shi wannan mamacin ya ce ma wannan kyakkyawan mutum, man anta, kai kuma bawan Allah wane ne kai? Fa wajhuka alwajhu yaji'u bil khair, domin fuskarka fuska ce ta zo da alkhairi. Fa yaqulu ana amaluka salih, sai ce masa ni ne aikinka na gari. To sai wannan aiki na gari ya zauna tare da mamaci yana iya masa kewa cikin kabari. Fa yaqulu rabbi aqimis sa'a, sai mutum ya ce ya Allah, shi wannan mamacin sai ce ya Allah ai tashin alkiyama, rabbi aqimis sa'a, ya Allah ai tashin alkiyama, hatta arji'a ila ahli wa mali, har in je wajen iyali na da dukiyata. Dan ga ƙofar aljanna an buɗe masa, yana ganin hurul ain, an gaya masa wannan matanka ne, ga aljanna, ga abin da ke cikinta na ni'ima, an ce duk wannan naka ne. Saboda farin ciki da gaggawa sai ce ma Allah, ya Allah ya tashi alkiyama domin koma wajen iyalina da dukiyata. To.
Wannan mumini kenan. Qala, sai manzon Allah ya ce, wa innal abdal kafir, amma bawa kafiri, idza kana fi inqita'in min ad-dunya, in ya zo zai bar duniya, wa iqbalin min al-akhirah, in ya zo zai huskanci zuwa lahira, nazala ilaihi min as-sama'i mala'ikatun sujul wujuh, to wasu mala'iku masu bakar fuska ko masu baƙaƙen fuskoki za su zo, ma'ahumul masuh, suna tare da wani kyalle mai muni, fa yajlisuna minhu maddal basar, sai su zo su zauna wajen majinyaci kafiri wanda ya kusa mutuwa, ya gansu iyakacin ganinsa. Sun ya ji'u malakul maut, sannan mala'ikan mutuwa ya zo, hatta ya jilisa inda ra'asi, har ya zauna kusa ga kan wannan kafiri. Fa ya kulu, sai ya ce, ayyatuha nafsul khabitha, ya ke wannan rayuwa mummuna, ukhruji ila sakhatin min Allah wa ghadab, fito zuwa hushin Allah. Qal fatufarraqu fi jasadi, sai ran shi, ruhin shi sai ya tarwatse cikin jikin shi. Fayantazi'uha kama yantazi'u safut min as-suf al-mablul, sai mala'ikan sai fisgo ran kamar yadda ake fisge fata. Fa ya'khudha, sai mala'ikan mutuwa ya kaɓe wannan ran. Fa idza akhadha, idan ya kaɓe ran, ya kaɓe ruhin, lam yad'uha, su mala'iku yan rakiya masu taimaka mashi ba za su bar ran ga hannun shi ba, fi yadihi, a cikin hannun shi ba, tarfata ainin, ko da da kyaftawar ido, hatta yaj'aluha fi tilkal masuh, har sai sun sa wannan ran a cikin wannan bakin kyalle mai wari. Fa yakhruju minha, sai ran ya fito daga cikin jikin mamaci, ka antani rihin jifatin, kamar wato wani mushe mai wari, wujidat ala wajhil ard, kamar mushen da ya fi kowane mushe wari a doron ƙasa, haka ran zai fito yana wannan wari. Fa yas'aduna biha ila sama, sai su hau zuwa sama. Fala yamruna biha ala mala'in min al mala'ika, ba za su shuɗe wasu mala'iku ba, ba za su zo su wuce wasu mala'iku ba, illa qalu, face wa'annan mala'ikun sun ce, ma hadha ruhul khabith, wani irin ruhi ne wannan mai muni? Fa yaquluna fulan ibn fulan, sai su ce wani ne dan wane, bi aqbahi asma'ihi allati kana yusamma biha fi dunya, da miyagun sunayen shi da ake kiran shi da su a duniya, hatta yantahi bihi ila sama'id duniya, har su kai zuwa ga ƙofar saman duniya. Fa yustaftahu lahu, sai a nemi a buɗe masa, fala yuftahu, amma ba za a buɗe masa ba. Thumma qara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzon Allah ya karanta wannan aya: la tufattahu lahum abwabu as-sama'i wa la yadkhuluna al-jannata hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Wannan aya ita ce dalilin kawo wannan dogon hadisi, don mu gano cewa cewar da Allah ya yi la tufattahu lahum, ba a buɗe masu, to ba ana nufin gangar jikinsu ba, ba ana nufin ayyukansu ba, ba kuma ana nufin addu'o'insu ba. Abinda ake nufi da la tufattahu lahum shine la tufattahu li arwahihim, ba a buɗe wa jikunkunansu, ba a buɗe ma rayukansu, shi ake nufi. To don haka Ibn Jarir Tabari ya kawo wannan hadisi domin ya nuna mana cewa wannan hadisi ya fassara muna ma'anar la tufattahu lahum abwabus sama, cewa rayukansu ake nufi, su ne ba za a buɗe wa ƙofofin sama ba. Da haka Ibn Kathir ya lalabo wannan hadisi a cikin Musnad na Imam Ahmad, a cikin Sunan Nasa'i al-Kubra, da cikin Sunan Abu Dawud da Ibn Majah, ya kawo shi da muka ji shi. Fatu adu ruhuhu fi jasade, sai a mai da ruhin zuwa ga jikin wannan kafiri a cikin kabarin shi. Fa yatihi malakan, sai mala'iku biyu su zo mashi, su ne Munkar da Nakir. Fa yaju lisanihi fa yaqulani la, sai su zaunar da shi, sai su ce mashi, man rabbuk, wane ne ubangijinka? Fa yaqulu ha ha la adri, sai ya kuwa yana cewa ha la adri, ban sani ba. Fa yaqulani ma dinuk? Fa yaqulu ha ha la adri. Sai su ce masa menene addininka?
Sai ce ha ha, yana kuwa yana cewa bai sani ba. Fa yaqulani ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum? Sai su ce masa, wani mutum ne wanda aka aiko maku? Fa yaqulu ha ha la adri. Sai ya kuwa ya ce bai sani ba. Fa yunadi munadin minas sama, sai wani mai shela ya yi kira daga sama, an kazaba, yana cewa wannan mutum ya yi ƙarya, ya ƙaryata abin da manzanni suka zo da shi, ya ƙaryata da abin da manzo ya zo da shi. Fa abrishuhu minan nar, ku yi masa shimfiɗa daga cikin wuta. Waftahu lahu baban minan nar, ku kuma buɗe mashi ƙofa daga cikin wuta. Fa ya'tihi min harriha wa sumumiha, sai zafin wuta da suracinta ya dinga zo mashi. Wa yudayyaqu alaihi qabru, kuma sai a kuntata mashi kabari. Hatta takhtalifa fihi adla'u, har abin nan ɗin shi a wazun shi su haɗe. Wa ya'tihi rajulun qabihul wajh, bayan wannan azaba da za a yi mashi sai ya ga wani mutum kuma ya zo mai mummunan fuska, qabihu thiyab, mai mummunan tufafi, muntinun rih, wanda ke da wari mai ɗoyi. Fa ya ƙulu, sai ya ce masa, abshir billadhi yasu'uk, sai ya ce ka yi bushara da abin zai bakanta maka rai. Hadha yawmuka alladhi kunta tu'ad, wannan shine yininka wanda ka kasance ana maka alkawarin shi. Fa yaqulu man ant, sai ya ce masa waye kai? Fa wajhuka alwajhu alladhi yaji'u bishar, fa wajhuka alwajhu yaji'u bishar, don huskarka tana zuwa da shari, ya nuna da shari ka zo. Fa yaqulu, sai ya ce ana amaluka alkhabith, ni ne mummunan aikinka. Fa yaqulu rabbi la tuqimi sa'a, sai ya ce ya Ubangiji kada ka yi tashin alkiyama. To wannan dogon hadisi da muka ji lafazin Imam Ahmad ne a cikin Musnad, kuma haka ya zo a cikin wayancin littattafai da muka ambata a baya. Abu Dawud ya rawaito shi, Nasa'i a cikin Sunan Kubra ya rawaito shi, Ibn Majah ma ya rawaito shi, kuma hadisi ne ingantacce. Wa qala Ahmad aidan, to haka Ibn Kathir ya sake maimaita wani lafazi na wannan hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, kuma ya sake maimaita lafazin Nasa'i a cikin Sunan Kubra. Sannan ya ce wa qala ibn wa qad qala Ibn Jurayj fi qawlihi la tufattahu lahum abwabus sama. Ibn Jurayj ya ce ma'anar wannan aya shine la tufattahu li a'malihim wala li arwahihim, ba a buɗe ma ayyukansu ƙofofin sama, haka ba a buɗe ma rayukansu. Wa hadha fihi jam'un bainal qawlaini. Ibn Kathir ya ce wannan fasara ta hada zantuttuka guda biyu da muka ji a can baya. Wa qawluhu, cewa da kuma Allah yayi, wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi samil khiyat, hakaza qara'ahu aljumhur, haka jumhur suka karanta wannan aya. Wa fassaruhu, kuma haka suka fassara ayat bi annahu al-ba'ir, cewa aljamal da Allah ya faɗi a cikin wannan aya raƙumi yake nufi wannan da muka sani. Wa qala Ibn Mas'ud huwa aljamal ibn an-naqa, haka Abdullah ibn Mas'ud ya ce raƙumi ne dan dan taguwa, wato dan dai a gane yayi daki yayi dalla dalla gwari gwari. Wa fi riwayatin zawjun naqa, a wata riwayat ya ce raƙumi ne mijin taguwa, dan dai a gane raƙumin ake nufi. Wa qala al-Hasan al-Basri hatta yadkhul al-ba'iru fi khurq al-ibar ibra, wa kaza qala Abu al-Aliya wa ad-Dhahhak. Hasan al-Basri ya ce har sai raƙumi ya shiga kusuwar allura, haka Abu al-Aliya da ad-Dhahhak suka faɗa. Wa kaza ruya wa kaza rawa Ali ibn Abi Talha, wa kaza rawa Ali ibn Abi Talha wal Aufi an Ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas ma haka ya fassara. Wa qala Mujahid wa Ikrima an Ibn Abbas, Mujahid kuma da Ikrima cewa suka yi an Ibn Abbas, an karɓo daga Abdullah ibn Abbas annahu kana yaqra'uha, ya kasance yana karanta wannan aya hatta yalijal jamalu, to shi yana karanta ta da hatta yalija jummalu fi samil khiyam bil jim, fi samil khiyat, sai ya kasara shi ya fasara shi fi samil khiyam.
Da jim wa tashdidil mim, da kuma yi wa mimun shadda, ya'ani alhablul ghaliz fi khurqil ibra, wato sai babbar igiya ta shiga a cikin kusuwar allura. Wa hadha ikhtiyaru Sa'id ibn Jubair, wannan fassara ita ce zaɓin Sa'id ibn Jubair. Wa fi riwayatin annahu qara'a, a wata riwaya ya karanta wannan aya hatta yalijal jummalu, ya'ani ulusul as-sufun, wato manyan igiyoyin da ake ɗaure jiragen ruwa da su. Wa hiya al-hibalul ghilaz. Wa qawluhu lahum min jahannama mihad wa min fawqihim ghawash, cewa da kuma Allah yayi suna da shimfiɗa a cikin wutar jahannama, suna da kuma malullubi. Qala Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi lahum min jahannam mihad, qal al-firash. Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi ya ce mihad shimfiɗa kenan. Wa min fawqihim ghawash, qal al-luhuf, al-ghawash ya ce kuma malullubi. Wa kaza qala Dhahhak ibn Muzahim wa Suddi, haka Dhahhak ibn Muzahim ya faɗa da As-Suddi, sun ce shimfiɗa ce da kuma mayafi. Wa kadhalika najzi zalimin, haka muke saka ma azzalumai. Da wannan muka zo ƙarshen fassara wannan aya ko ina ayoyi biyu da muka ji. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya amfana da mu da abin da muka je, saka wa malam da alkhairi. A kafin mu rufe, akwai wasu tambayoyi da muka samu daga shafin mu na sadarwa na yanar gizo zuwa ga malam. Wannan ya ce, akarmakallahu, Allah ya kara mu malam lafiya da ƙarfin imani kuma kare muna malam daga sharrin mahasada. Ya ce suna son malam ya fayyace musu tsakanin hadisan ga guda biyu. Su ɗaliban ilimi ne na wani ƙauye, sun kasa bambanta su game da hadisin nan da manzo Allah ke cewa da aka tambaye shi game da ruwan teku, ya ce tahurun ma'uhu a alhillu mai tatuhu, da kuma hadisin da manzo sallam ke hana, aka ce manzo Allah ya hana a kashe kwado. Shine suke son su sanya za su hada tsakanin hadisan guda biyu.
Babu cin karo tsakanin wayannan hadisai, domin hana kashe kwaɗi da manzan Allah ya yi, duk da hadisi bai inganta ba cewa annabi hana kashe kwaɗi. Ko da hadisin ya inganta, kashewa wadda ba ta amfani ba, kawai a kashe shi a jefar, shi ake nufi. Amma in ya zo aka zo magana ci, ba a hana ci ba. Duk da malamai suna da saɓani, wasu malamai sun ɗauki hadithin farko da manzo Allah ya ce huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu, domin tambaya aka yi wa manzo Allah kan ruwan teku, ana iya arwala da su? Sai ce ama tsarki ne. Sai kuma ya ƙarin bayani ya ce abin da ma ya mutu a cikinsu daga cikin abin da ke rayuwa a cikin teku, shi kuma halal ne. To wasu malamai sun ɗauki hadithin haka a buɗe, cewa duk abin da ke rayuwa a cikin ruwa halal ne. Wasu kuma malamai suka yi togiya, suka toge ɗan ruwa, suka toge aladen ruwa, suka toge karren ruwa, suka toge kwaɗi, suka toge kada, suka ce wa'annan ban da su. Amma bayan wannan duk abin da ke rayuwa cikin ruwa halal ne a ci shi. Wasu kuma malamai suna ganin ba a togewa, wanda wannan shine zahirin hadisi, domin da akwai abin da ake togewa da annabi ya faɗa. Amma tun da ya ce alhillu mai tatu, to ba wani dalili na toge wani abu. Da babu cin karo tsakanin wannan hadisi da wancan, duk da shi wancan hadisi ne da'ifi, cewa annabi ya hana kashe kwaɗi, ya hana kashe kwaɗi. To wannan haka yake, kamar da annabi ne ya hana a dinga halbin tsuntsaye, halbi kawai wanda ba a da manufa a ci. To ko da wancan hadisi ya inganta, to kashe wadda ake nufi ta jefarwa ce, ba ta a amfana da shi ba. Ina fata sun gane insha Allah.
Akwai dan wanda ke neman ƙarin haske game da mutumin da ƙasar ta kama shi bisa hanya, saboda wasu dalilai bai samu tsayawa ba sai ya iso gida, shin zai sallah a matsayin ƙasar koko zai cika?
Na farko dai bai kamata mutum ya yi sakaci yana tafiya lokacin sallah ya yi ba har ya dawo gida. In har hakan ta faru akan uzuri, to sai ya yi sallar ta zaman gida. In ko da ya dawo lokacin sallar bai fita ba, misali ya shigo gari kafin faduwar rana, to zai azahar da la'asar idan su ne a kan shi, zai yi su kuma na zaman gida ruba'iyya. Amma in ya zo rana ta riga ta faɗi, to sai ya su akan kasaru, ya azahar akan kasaru, ya la'asar akan kasaru. Haka in ya zo alfijir ya keto, to sai ya ranka su akan kasaru, ya ranka isha'i akan kasaru. In ko ya zo alfijiri bai riga ya keto ba, to sai isha'i ruba'iyya, ya yi isha'i raka'a huɗu. Wannan shine abin da Imam Malik ya ba da ansa a kai a cikin Muwaɗɗa Malik. Duk wanda ya shigo gari sallar ƙasar na kan shi, to idan lokacin sallar bai fita ba, to zai yi sallar ne ta zaman gida. In lokacin ya riga ya fita, sai ya ranka ta ta zaman gida, sai ya ranka ta kasaru. Wannan kuma daidai shi a daidai insha Allah.
Menene halaccin yin burosh ga mai azumi?
Imam Bukhari ya yi babi a cikin kitabu siyam akan asawaki. Ya ce ana asawaki da ɗanyen icce, ana yi da busasshe. To tunda ko ya halatta a yi asawaki da ɗanyen icce wanda yana da ɗanɗano, yana da bauri, yana da ɗaci, to wannan hukunci sa ɗaya da makilin. Da haka malamai suka yi kiyasin wannan akan wancan, suka ce yana halatta a yi amfani da makilin. Duk da a Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymin shi yana karhanta yin makilin, ya ce ƙarfin da yake da shi ya fi ƙarfin da ɗanyen icce yake da shi. Daga shi yana ganin inda za a bar amfani da makilin a lokacin da ake azumi da ya fi. Amma sauran malamai suna ganin babu laifi tunda aka yi da ɗanyen icce, to yana halatta kuma a yi makilin, a yi brush, babu laifi. Kuma wannan magana ita ce daidai.
Masha Allahu barakallah. Da kuma an sauraron tambaya za mu daga aya a wannan tafsirar Alkur'ani mai girma na yau, wanda babban limamin masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samurin Gusau ta jihar Zamfara, a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da majabakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Yau dai mun kwana aya ta 40 cikin tafsirin Suratul Araf. Kuma kamar da aka sani, wannan tafsiri na gudana ne ke bance daidai da umarnin shugabanni na ayi hakan. A madadin daukacin abokanan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke fatar mu kasance lafiya. Wassalamu alaikum.